Gaba ɗayan gidan ba abin da zan ce sai dai godiya da ƙara godiya sosai da wannan bawan Allah ya tun da nake ban taɓa tunanin wannan abin arziki zai same ni. To amma ba ya ce za a yi haƙuri, za a yi. Ni karan kaina haƙuri nake da rayuwa. Ka san shi bawa dai inda ya tsinci kanshi, to sai dai haƙuri ta rayuwa. To na gode ma Allah, Allah a ci gaba da haƙuri, na haƙuri, na gode.
₦50,000. Ya ce ya ji daɗi da aka kawo auta. Ya ce kuma ɗan liti, na ji daɗi da abin da na roƙa kai mini. Ya ce kuma kyauta da ka ce da kai kai ta kuma za a bayar. Sannan ya ce kuma daga ₦1 abin da yana aje a nemi autan Mamman. Ya ce tanda al'ummar Najeriya suna son damba wurin autan Mamman, ya ce za a kula da shi, a kula da lafiyarsa, kuma Ingila za a kai shi, za a kai shi Ingila a yi treatment ɗin hannun nan, ya dawo damban ya ci gaba da dambe. Ya ce amma ba zai bari ba a ce dambe yanzu, a je a nemi likita kuma a nemi masu shafi, tunda dan masana ne, kuma ya ci gaba da training. Sannan kuma mota za a bashi. Ya ce za a bashi mota ya je ya nemi abincinsa. Don haka muna godiya da wanda suke tallafawa waɗannan yara. Kuma ya ce ya kamata ya san ciwon kansa, ya kula. Yanzu ba yi da sana'a da ta wuce dambe. To amma a kula ita da su da ire-irensa 'yan dambe, ire-irensa 'yan dambe. Ni kuma a nan take na ce ya kamata ne 'yan dambe su yi koyi da irin wancan Ramadan Garba Ramadan. Dan duka 'yan dambe, ni ne tun da na fara ƙungiya a Najeriya daga sama har ƙasa, ni ban taɓa ganin ɗan damben da yake biyayya ba, yake jin magana irin Ramadan Garba Ramadan. Saboda me yasa? Duka mun yi su, mun gan su, duk mun taimake su, mun gan su. Abin da ya yi, mutumin da ya zo ranar da aka yi final, naira miliyan 1 da aka bashi, ina can a zaune. Na ce ya zo wuce, ya ce kai zo, ina kuɗin da? Ya ce suna wurin wata, je ya karɓo su. Haka ya zo ya miƙo mun kuɗin nan. Tun da ya bani kuɗin nan ba ƙara ganin, bai ƙara ganin kuɗin ba, bai ƙara ganin su ba, kuma bai sake maganar su ba. Ga Umar Ma'aji na zaune. Haka ya ɗauko naira miliyan 1 ɗin nan, muka je muka sai masa shago na kasuwa naira miliyan 2, muka ba da kuɗin. Kuma aka yi mai ajo, ya ɗauka ya cika, kuma ya sake ɗaukawa ya ƙara cikawa, ya biya wani. To zai je ya yi boutique, zai je ya sa su duka, zai yi sana'a. To babban da ake so duk ɗan bai adana, saboda yau in kai ne, gobe ba kai ba. To kaga mai jin magana, wani ɗan nan ba an ka ce kawo kuɗinsa, to ya daina zuwa garin nan har abada, saboda ka hana shi ya sha kaka. To shi ma mai girma Kata Forest ya mai faɗa fiye da, kuma a nan take ya kira tsohuwar shi, ya haɗa shi da ita, kuma ya roƙi arziki ta bashi ya tafi, amma ya ƙara samun lafiya. To da haka muna cewa 'yan dambe kowa shiga tattayinsa, idan ka samu ka adana, wata rana kai ne, wata rana ba kai ba ne, wata rana sai dai in baka da kursi sai a ce wancan tsinanne ne. Don haka za mu busa damban.
Kano ne yanzu ni shigo da ka a tashi gidan nan da ya sani zo daga Maiduguri, amma na biyo ne in yi godiya ga 'yan uwa ma'abuta kallon wasan gargajiya da ma wa'anda ka kallon wasan gargajiya ta dambe, bisa goyon baya da haɗin kai da suka bani, suka tashi tun daga jihar Kano zuwa jihar Zamfara don taya ni murna ta aurar da 'yata. Jihar Zamfara, idan an ka ce mutum zai je jihar Zamfara, zai ji kamar an ce ya je lahira ga.
Halin da muke ciki yanzu. To amma mu muke bayan da muka iya ciki muke, uwaye ɗaya da kowa ciki suke, illa ku tama mu da addu'a Allah sa a ga ƙarshen lamarin. Wannan abun kuma bai hana mutane sun ka tashi sun ka bugi hanya sun ka je jihar Zamfara ba. Na ji Maiduguri biyo ma wa'anda na je godiya, ni biyo Yola ni godiya, sai na ce to bari in shigo jihar Kano in yi godiya. Ina godiya ga haɗin kan da an ka bani, kuma Allah shi ƙara zumunci. Gatari na hana ku dambe da Musa saboda dambe ba sana'a ku bace, kuma ba ku taɓa yin dambe ba. Inda tsahin 'yan dambe ne ku, kun yi kun bari, to da kuna da sa'o'i wa'anda in an ka kira su, an ka kira ku, za ku zo ku buga don kun saba tun can baya. Kuma Allah na ba ku abinci ba ta hanyar dambe ba. Wanda duk yayi niyyar taimakon ku, ya taimake ku akan hanyar ku wadda ita a hanyar neman abincin. Ni shi yasa ni ce ka ku yi dambe.
Gali da tsakiya busa damba tsakanin 'yan kuciya. 'Yan kuciya. 'Yan kuciya. 'Yan kuciya. 'Yan kuciya. 'Yan kuciya. Wato ya kada tsaron wannan dan wasa, wanda ni kaina ban ga wani irin salon farmaki ya masa ba. Zazu kenan, wanda bisa al'ada yakan kewaya ya je saurari kiɗan ganga a kunnensa. Wato ya je ya saurari. Damba da za a fafata turmi farko tsakanin Zazu Bakude da shi da Shagon Bagon Manca, wato Bagon Manca daga ɓangaren arewa, wanda alkali da suke da zai busa wannan fafata shine Aminu Tini. Dai alkali da tsakiya ya busa wannan fafata da tsakanin Zazu hannun dama mai kallo da Bagon Manca daga ɓangaren arewatawan dambe. Zazu kyakkyawan farmaki yake kaiwa inda Bagon Manca kowanne ya sa dogon kari. Ibrahim Ahmad Muhammad Sanda Saddam labaran jihar Kebbi, sai Mudassir, duka sakonku na fata alkhairi da kuke mana a comment section ya shigo. Zazu ya nemi cewa su wato gudumunsa ta warware. Mu ma za mu leƙa wato dandalinmu na comment section, inda Ibrahim Ahmad da Muhammad Sanda da Saddam Labana jihar Kebbi da Babawu Laga da Mudassir Ahmad da Sama'ila Abubakar da Abdulaziz Kamal Yako da Zubairu Umar da Hassan Basiru da Barde Nasiru da Tauda Barewa, wato babban masoyin wannan ƙungiya, da Rasaka Jekar Baban Gida, sai Kadir Bashir, sai Siraja Umar, sai Yusuf Yakuba, wanda duka kun tafka muhawara a kuma section na jiya abin da ya faru tsakanin Garkocin Do da shi da Autan Mamman, wanda kun tattauna kun bada abin da ya kamata. Bari mu koma kai tsaye nan da'ira ta 12 daidai. Farmaki mai kyau, Zazu, Zazu, Bagon Manca, Zazu, Zazu, Bagon Manca.
Yawa ko salama baya zuwa gindin mota.
Zazu, Zazu, wato Zazu yana yin kawalwalliya.
Na ce bari za mu yi magana.
Zazu.
Fara gaba da ni. Ya shiga Ka tsaya iya aikinka.
Zazu. Zazu, farmaki mai kyau, Bagon Manca. Wannan da wata kware ƙwayar rata ne. Zazu, wato Zazu idan yana dambe ya ɗauki wannan farmaki da Bagon Manca, Bagon Manca, Zazu, Zazu.
Zazu, Bahagon Manta.
Zazu Bagon Maca da'ira ta 18, wanda kowanne na kai zaɓaɓɓen farmakai.
Zazu Bahagon Manca.
Zazu Bagon Maca, wato kowanne ya ji kowanne a wannan ado inda ba Zazu, wato Zazu ya daki ƙasa, ya gudun kuma da duka ƙasar da ya yi. Farmaki mai kyau Zazu. Zazu Bagon Maca, Zazu Bagon Maca, Zazu, Zazu, wato Zazu ya yi wata salo. Sagir Tilera Park diye alƙali ɗan tsakiya ce a ji a sha ruwa dawo, turmi guda kenan. Wato a wannan kware-kware farmaki Zazu kenan. Kuma turmi na biyu tsakanin Zazu daga ɓangaren kudu, sai Shagon Bagon Manca wanda ke hawa kiɗan bakin bagon shagon 'yan sanda Tudu Barewa. Wato muga yadda kuka tattauna a muhawara, wato section ɗinmu, inda mun ga kun ba da gudunmawar ku kuma kuna magana, wanda mu dole za mu ambata ku domin kuna ƙaunar ci gaban mu kuma kuna ba mu shawara, kuna faɗar ra'ayinku. Sai Muhammad Sanda, sai Mudassir Ahmad Salisu daga Asaba, kai ma saƙonka ya shigo na fatan alkhairi. Shagon Bagon Manca, hannun hagun mai kallo, bakin wando gajere, da Zazu hannun dama mai kallo. Farmaki mai kyau inda Zazu ya hankare da zuwa Bagon Manca kuma ya kauce wannan farmaki. Bagon Manca akan karin Zazu. Zazu rataya, wato Zazu da Bagon Manca an yi ɗauki ba daɗi. Zazu, Zazu, Zazu yana zurawa da gudu. Bagon Manca, Bagon Manca ya karya tsaron Zazu, inda Zazu sai da ya kashe kunnuwa ta yi. Zazu, wato Bagon Manca, Bagon Manca, Zazu, Zazu, Zazu ya daki Bagon Manca da'ira ta 18 sai da ya durkushe. Wato Zazu kenan inda yake kai abinsa, wato ganin ya farmake shi. Mi na farko tsakanin Bahagon Gambo daga ɓangaren kudu, shine hannun dama mai kallo.
Sai dai a yi masa kamfen a gidan dambe, duk wanda ya zo mun san ya zo. A nemi malami a sa allo a cikin gidan nan, a gyara wani wuri, a dinga yin karatun, ana ɗauka ɗaya bayan ɗaya aka samu. Amma baka so muna kallon ka. Gobe idan Allah ya kai mu za mu koma dambe.
Bahagon Gambo.
Mai daraja Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shagon a kan tsare gobe da shi da Alasan Garba.
Barugo tsakanin Bahagon Gambo, Bahagon Gambo a kan karin Bahagon Gambo ya kai shi da'ira ta 18. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo.
Shagon Dan Batura na gurgudu.
Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo.
Ramadan Garba.
Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo.
Dan Allah ka faɗi shage Bahagon Gambo.
Bahagon Gambo ya ɗaukewa Mola Mola wuta. Mola Mola na cikin haɗari.
Dan Allah ka faɗi.
Mola Mola, Mola Mola, Bahagon Gambo. Alƙali da tsakiya ya ce a je a sha ruwa. Wanda aka ba shi best referee a matsayin ɗan, wato wanda ya yi matuƙar ƙoƙari.
A kada sai ka siye shi.
Wato Aminu kenan da yake busa, aka tsaye da busarsa kai tsaye, aka ba shi kuɗi a matsayin ɗan busar da baya ɗaukan kowane side, baya ɗaukan ɓangaranci, duk wanda ya abin da ya gani kawai shi ke busawa. Dan ba ci gaba, alƙali da tsakiyar Aminu ya busa wannan wasa wanda ake tsaka da ita, aka dakatar da wannan wasa, aka karrama Aminu ɗan kware-kwarya na bashi kuɗi. Bagon Gambo.
Gwanin wani gatari inda ya hana dambantar da kayo taimako.
Bagon Gambo.
5,000 ko 10,000 tun da ya hana.
Bagon Gambo, Bagon Gambo, Mola Mola a turmi na farko, Mola Mola.
Ya saci Bahagon Gambo, inda ya kai mai kyakkyawan farmaki. Bahagon Gambo ya yi kafa. Mola mola na cikin garari. Farmaki mai kyau. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, mola mola. Alƙali da tsaki ya ce wannan tura ne, inda ya dawo da su da'ira ta 13, ya ce a ci gaba da wannan wasa. Bahagon Gambo, mola mola, shi adda hulan ko tashi kafiya na ce ake ce mata ko da mangane.
Musa mai roƙo shaye mai girma ɗan azumi da Allah ka bari a gaban.
Ɗan liti shedan ne. Wallahi ɗan liti shedan ne. Yau ke ɗan liti dole sai kowa ya zama ɗan nan ne.
Bahagon Gambo na kallon mola mola, mola mola na kallon Bahagon Gambo.
Dan ba kunya ka ɗaura hannunka.
Bahagon Gambo, mola mola.
Mai neman suna ba ya jira.
Bahagon Gambo, Bahagon Gambo ya kai mola mola da'ira ta 18. Mola mola, Bahagon Gambo yana tsakure.
Aikin banza ne.
Mola mola, mola mola. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, mola mola ya taka wuta. Mola mola. Alƙali ɗan tsakiya
To Musa.
ya ce ba kisa.
Musa.
Ya ce akan igiya ya faɗa.
To ni ma na raba da tambayar ka na cewa
Dan bakudi hannun dama mai kallo, sai Bahagon Sha'aike.
Musa, kwana biyu baka ce Gwanki Botik ba, kowa da kawo kayan aiki.
Gwanki Botik ma jiya ya ce in gaya ma ka ba shi filin da zai buga fasta ba na tashi, domin Gwanki Botik zai yi kyau.
Bura uban nan kai na bago, kai na bago, bura uban.
Farmaki mai kyau dan Bago, wato dan Bago ne.
Bura uban nan kai.
Wato dan Bago Sha'aike ya ce ka zo mi.
Bura uban nan kai. Gaishe ka dan Bago Sha'aike dan na bura.
Dan Bago Sha'aike.
Gaishe ka dan Bago.
Dan Bago, dan Bago, wato ya kujera. Alƙali da tsakiya ya ce ya faɗi. Wato alƙali da tsakiya ya duba wani kisa ya bayar.